Mambobin ƙungiyar IOS, Burkina Faso, Mali da wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Kuma kai tsaye ga wannan rahoto. Wannan jerin gwano dai da farko an soma gudanar da shi ne a nan dandalin faɗin albarkacin baki, wato Place Toumo, inda aka gudanar da jerin gwano na lumana da ya samu halartar dubban al'umma mazauna birnin Yamai da kewaye, maza da mata, yara da manya. Wanda kai tsaye kuma jerin gwanon ke gudana a cikin ƙasashe mambobin ƙungiyar IOS da suka hada da Mali, Burkina Faso da kuma wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Kai tsaye al'umman sun fito ne domin tir da Allah wadda kan ikirarin 'yan majalisu na ƙungiyar Tarayyar Turai da ke da bakar aniya zuwa ga wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Akan haka ne dai yayin wannan jerin gwanon da ya samu halartar al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, shugabannin al'umma, ƙungiyoyin ƙwadago, ƙungiyoyin fararen hula, ƙungiyoyin malamai na addinin Islama da na Kiristanci, mambobin gwamnatin CNSP, mambobin gwamnati, ministoci, dukkaninsu a ranar yau innan sun fito domin yin tir da Allah wadai domin shaidawa al'ummar duniya, musamman ma 'yan majalisu na Tarayyar Turai da ma ƙasar Faransa da ke zaman tamkar kanwa uwar gami wajen tayar da hargitsi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da yankin IOS. Ba da shakka wannan ikirari na 'yan majalisu na Tarayyar Turai, al'ummar wannan ƙasa da ma na IOS sun shaida ma duniya cewa kansu haɗe shike, kuma suna nan tsaye-tsayin daka sai sun ga abin da ya turewa buzu naɗi. Kuma tabbas riciki ne na cikin gida ikirarin su na cewa alatila sai an maido da tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed a kan karkar mulki. 'Yan Nijar da ma ƙungiyar IOS sun bayyana cewa tabbas ba burinsu shine Bazoum ba, suna laɓewa ne da karsana don su harbi barewa, don ganin cewa arzikin da Allah ya hore ma wannan ƙasa ta mu ta Nijar su mora biyo bayan haɗuwar toto a ruwa da suka yi a idanun duniya. Wannan ne yasa alatila suke ƙoƙarin ganin cewa sai sun dawo a cikin waɗannan ƙasashen domin morar arzikin 'yan ƙasar mu. Kuma ba shakka biyo bayan gane su da aka yi akan wannan burin nasu, yasa magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya maida musu makirkin su ta hanyar keto wannan ƙasa ta mu ta Nijar daga makiya na gida da ma na waje. Yayin kuma dai wannan babban taro na gangami, mahalarta wannan taron waɗanda ke hawa kan mimbarin dukkaninsu sun yi tofin alatsi ne tare da alawadai akan wannan ikirari na 'yan majalisu na Tarayyar Turai da ke da nuhin kawo tashin tashina a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ta bakin Sanusi Muhammad, ɗaya daga cikin gamayyar ƙungiyoyin fararen hula da suka tsara wannan babban taro, a kan mimbari, Sanusi Muhammad ya bayyana cewa wannan barazanar su zancen jiya ne ba yau ba, dan 'yan Nijar tare da ƙungiyar IOS sun haɗa kawunan su ne yadda za su haɗa ƙarhi da ƙarhi domin ƙalubalantar dukkanin wata ƙasa da ke da baƙar anniya zuwa ga waɗannan ƙasashen namu.
Wannan magana magana ce wanda ana so a raɓu da shabara a halbi barewa. Ba shi ba ne gurinsu. Gurinsu shi ne arzikin ƙasar Nijar da suka saba cin karensu ba babbaka, su biyo ta hanya ta ratse su zo su tada zamna cikin ƙasarmu, su mai da hannun agogo baya, kuma su kawo mutane butun-butumi su ci gaba da cin karensu ba babbaka. Wannan lokaci ya huce. Suna so su tada zaune tsaye kamar yadda kowa ya sani. Amma alhamdulillahi, a cikin ƙasar Nijar, maza da mata, jami'an tsaro, shugabanninmu, kowa da kowa a tsaye muke tsayin daka, babu abin da yake ba mu tsoro. In suna gani suna nema su mana wata barazana, aikin banza ne suke. Ƙasarmu da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso mun zama tsintsiya maɗar minki ɗaya. Kuma kowa ya sani tsohon shugaban ƙasa wanda suke magana shi ba bisa kan banza ba ne suke nema su kawo mishi goyon baya. Shi ne tsohon shugaban ƙasa wanda ya ce uranium kinmu ma da ake saye ruha mana asiri ne ake, taimakonmu ne ake. Yau duniya kowa ya gane wa'annan sabbin shugabanni, shugabanni ne wanda a cikin ransu da cikin hankalinsu kare dukiyar ƙasa ya zamanto ma jihadi ne, ya zamanto babban yauni ne wanda ya hau bisa kansu.
Zaman taron da ya samu halartar magabata na CNSP, Inda babban jami'in tsaro na hannun damar fadar shugaban ƙasa, Janar Birgediya Ibro Ahmadu Basharu, a gaban al'umma a yayin da yake jawabi, Birgediya Janar Ibro Ahmadu ya yi tir da Allah wadda kan wannan bakar anniya ta 'yan majalisu na ƙungiyar Tarayyar Turai, wanda ya bayyana cewa ba gudu kuma babu sha da baya, suna nan tsaitsayin daka. 'Yan Nijar gami da ƙungiyar AES sun ɗaura ɗamarar tarbar dukkanin wani ikirarin su ta hanyar gudanar da addu'o'i, domin shine babban makami zuwa ga musulmi, wanda kuma 'yan Nijar a hali yanzu suna ci gaba da gudanar da irin waɗannan addu'o'i. Kuma ya ƙara jaddada kira zuwa ga dukkanin 'yan Nijar da su yi amanna tare da nuna goyon bayan su dare da rana zuwa ga gwamnatin CNSP da ta tsaya tsayin daka domin ganin cewa ta kare martaba ta al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar.
Mutanen Yamai da kewaye suka taru nan wurin, General Abdurrahman Tchiani, Président de la République, aiko mu don mu ce muku yana yi muku gaisuwa ta musamman, yana godiya bisan duka ƙoƙari wannan da kuka yi na in an kirai ku, ku karɓi kira. Wannan ƙoƙari da kuka yi ba ƙarami ba ne, kuma mun san da kuna yin shi ne saboda kun san ko dan ne kuke yin shi. Nijar kuke ma, ba wani kuke ma ba. Kuma Nijar ta kai a yi mata don ita ce uwa, ita ce uba gare mu. Waɗanda ke tsammanin Nijar ba ita ba ce uwa, ba ita ba ce uba gare su, ko ba dan ba su gayi ba, sun gano kuren su, su komo bisan hanya. Sai mu ce bisan wannan taron da kun yi, mun gode, Allah ya sa a ƙare shi lahiya. Kun taru na nan ga saboda ku gwadi rashin yarda ku bisan katsalandan da mutane waɗanda ba su san abin da suke ba, saboda harakokinsu sun lalace, ba san abin da suke ba, sun sa kansu sun buɗe baki sun yi magana bisan abin da bai shahe su ba, shine muke ce ma katsalandan. Dai inda sun san abin da an nasu, da ba su taru san yadda suka cewa Parlement de l'Union Européenne su gamu, su taru, su tambayi abu guda bisa Niger na a saki tsohon shugaban ƙasa Bazoum. Kuma lokacin da suka yi wannan maganar, suka ce a sake shi saboda shi adda tarbiyya irin tasu. To lalle wannan hitowar da sun kai, mu sun waye muna kai. Sun waye muna kai don ba mu yi tsammanin tarbiyyar shi ba ce irin tasu, don tarbiyyar su mu ba mu taɓa ɗaukar ta akan tarbiyya ta ƙwarai ba. Don tarbiyyar da ake zama maza su armi maza, mata su armi mata, Allah shi raba mu da wannan tarbiyya. Allah shi raba mu da wannan tarbiyya. Allah shi raba mu da waɗanda ke da wannan tarbiyya. Kuma tun da hakan gane mun gano da hakan ne su sun ka gayi, kuma inda ba su san da haka nan ba ne da ba su gayi. To lokacin nan ne da sun ka gayi sai muka ce awo, lalle biri ya yi kama da mutum. Biri ya yi kama da mutum, saboda mun gano wani lokaci a nan Niger da suka ce da a bari samari ko yara ko masu zuwa neman kuɗi ko masu zuwa neman abin da sun kaci su ta can ƙasashensu, a hana musu ta yi kuma a tsaida sunan Nijar. Sai muka gano da akwai samari da yawa da 'yan mata da yawa, ko in ce maza da mata da yawa, waɗanda sun ka zo nan Nijar suka tsaya, aka saman musu gidaje. Gidaje aka biya musu waɗanda suke zama cikinsu. Kuma daga bayan gani mun ka gano da awo, lalle waɗannan mutane ashe waccan tarbiyyar ce wadda ba musu. To inda mun san, kuma na tabbatar da Nijar yadda aka san addinin Musulunci, yadda aka san menene daraja ta mutane, yadda aka san girma na mutane, inda mutane da yawa sun san da Bazoum tarbiyyar su ce a gare shi, na tabbatar da ko da Ana kashe su ne da yawa, ba su za su zaɓi Bazoum ba. To yanzu da mun ka tabbatar da tarbiyyar ce ta su tassa suka zo suka matsa a zaɓi Bazoum, don su ne sun ka ɗora Bazoum, su sun ka ɗora mu mutane, suka ƙarfafa mu mutane, suka tilasta mu mutane su ɗauki Bazoum akan kandidakinsu. Don lokacin da za a yin wannan, yanzu ne mun ka gano lokacin da tsohon minista na defense, kuma da ya yi zama wani ɗan lokaci minista na affaires étrangères, ina tsammani Yves Le Drian, ya yi kewaye cikin ƙasashen Afirka da kuma waɗanda ke iya su saurare shi, yace kandidacinsu shine Bazoum, a ɗauki Bazoum don ya ida musu aiki wanda aikin da an kai musu da kwarin bai isa ba, kuma ba a mayi wanda sun kaso ba. To mun gano da haka nan kin yanzu kenan abinda za mu cewa alhamdulillahi, Allah ya hidda ƙasar Nijar da wannan hali da sun kaso su sa ƙasar Nijar na wanda ba mu san yadda za a yi ba daga baya. To amma da yake Allah na son ƙasar Nijar, Allah ya hiddo mu. Shi yasa Allah ya kawo abin da ya faru 26 ga wata na bakwai shekara 2023, wanda Allah ya kawo mu nanan ga dan mu gani mi za a iya yi wanda za a hidda Nijar cikin wannan kunci da suka so su sata. Kuma insha Allahu, yadda kuke hakan ga yadda kowa ke ba da ƙoƙarin shi, insha Allah Nijar ta haita wannan kunci. Sun ce a saki Bazoum. Dan mi sun ka ce a saki Bazoum? Kowa ya tabbatar da ba dan suna son Bazoum ba. Kowa ya tabbatar da abin da yasa suka so a saki Bazoum shine dan su sami wanda zai zauwa ya yi aikin da Bazoum ya yi musu na a kwashe arzikin ƙasar Nijar a tai a kai can su yi arziki da shi, kuma su zan manya yadda sun ka zan manya har suna cikin ƙasa biyar manyan ƙasashe na duniya. Tun da wannan arzikin ya hita da hannunsu, yau Faranshi tana cikin an wuce ƙasa 10 waɗanda sun ka shiga gaban Faranshi. Kuma abin ba tsayawa nan za a yi ba, a gaba za a ci. Muna fata abin da muke so gare ku duka wannan taron, duka 'yan Nijar, duk wanda ya yi sallah, duk wanda ya karanta Ƙur'ani, ya yi addu'a, Allah ya sa ƙasar Faransa ta ƙara durbacewa, ta ƙara lalacewa, ta ƙara yi ƙasa ga abin da take yanzu. Don saboda wannan shine za a sawa in ta lalace su nemi mai gyaranta. Yanzu in suna gyaranta dole su mance da mu, mu kuma mu shiga aikin gabanmu, mu kai ƙasarmu gaba insha Allah.
Mu dai tunatar muku da cewa al'umma sun fito a wannan rana ta Asabar 28 ga watan Maris na 2026, wanda ya kasance babban tarihi na bayyana wa al'ummar duniya cewa ƙasar Nijar da ma yankin AES sun shirya tsab domin tarbon aradu da ka makirki na Turawa da kaidinsu. Allah Ubangiji ya maida musu shi. A hakan ne ma muke kira zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar, maza da mata, da su ƙoƙarin ganin cewa sun ba da haɗin kai kan burin nan na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, na Mobilisation Générale pour la Défense de la Patrie, da zai ba da dama zuwa ga dukkanin wani ɗan ƙasa ya kasance jami'in tsaro da zai kare martaba ta wannan ƙasa tamu ta Nijar daga makiya na gida da ma na waje. A jihar Damagaram, magabata na bariki da na gargajiya ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, al'umma suka jagoranci wani babban taro na gangami domin gudanar da sanarwa na nuna goyon bayan su 100% kan manufofi na gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Wannan kuma albarkacin ranar 26, ranar 'yanci. Wannan taron dai na zuwa ne a daidai lokacin da kafatanin jihohi takwas na wannan ƙasa ta mu ta Nijar ke daɗa yin alasan barka kan manufofi na gwamnatin shugaban ƙasa. Ga Kasu Mutari da Abdulrahman Ma'azu da ƙarin bayani.
An soma wato waɗannan shagulgula ne da taken ƙasa na jamhuriyar Nijar, wato l'Honneur de la Patrie, Da kuma na yankin nan na ƙasashen Sahel da ake kira da suna wato IOS. Sannan kuma an yi fatiya ta roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, tsaro da kuma samun ci gaba mai ɗorewa. Wannan gagarumin taro, wannan gagarumin meeting, wannan tururuwar al'umma, al'ummar Damagaram, wato maza da mata, yara da manya, kusan a ce ba a bar kowa ba a wannan makeken dandali na Tribune Officiel, na ƙara tabbatar da goyon bayan jama'a zuwa ga waɗannan hukumomi na ƙasar nan tamu, musamman zuwa ga mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Jalnan Darmai Abdurrahman Tchiani, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, mambobin gwamnati da kuma mambobin majalisar ceton ƙasa wato CNSP. Babu shakka haka al'umma na Allah wadai game da irin wannan cakulkoro da ake gani daga wato wannan 'yan majalisa na nafiyar Turai waɗanda suka hudo wani ƙuduri na neman wai a saki tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. A saboda haka, a cikin jawabai daban-daban da aka yi, har da jawabi na wakiltaccen hukumar.